الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci a shirinmu na koyi tajwidi, koyi karatun Alƙur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, har yanzu muna magana akan alwaqfu wal ibtida. Wa ma zilna hatta al'ana natahaddath an alwaqf. Kullum muna faɗa da sai a ce al-ibtida wal waqf, lakin akan fara da a ce alwaqfu wal ibtida. Karatu ya kai mu muna magana akan yaya ake tsayawa akan wasu kalmomi. Darasinmu da ya gabata mun yi magana yaya ake tsayawa akan alifun tasniya, ma'ana akwai alifun tasniya da muke samu a cikin ba, amma idan ka tsaya sai ka ce wastabaqa wa qala alhamdulillahi. Idza wasalta tahzifu al-alif at-tasniya, wa idza waqafta zaka tabbatar da wannan alif wa qala. Hakan nan falamma zaqa ash-shajara, idan za a wuce ana hasbu na wannan alif tasniya, amma in aka za ce falamma zaqa. A cikin darasin mu kuma da ya wuce mun yi maganan yaya ake waƙafi akan waɗannan wurare da suke da shadda a cikin Suratul Qamar. Misali, falisa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar, sihrun mustamir. Idan akwai bambanci, ba dama ka ce sihrun mustamir kawai, ba za ka ce bal sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar ba, a'a, saboda mun yi magana wannan. To sannan mun yi magana ya ake tsayawa akan irin kalman hayy, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ba za ka ce wa yukhrijul mayyita min al-hayy bala, wa yukhrijul mayyita min al-hayy yusamma an-nabru inda ulama'i at-tajwid. Da abin da ya kama da wannan. To akwai abin da yake da istisna'i, shine za mu yi magana. Ana istisna'in abu guda uku. Na farko su ne huruful kalkala, na biyu shine annunu sakina, na biyu annunul mushaddada, na biyu almimul mushaddada. Ana istisna'in su idan aka samu harafi mai shadda wanda za a tsaya a kansa, labudda an takifa alaihi bin nabar, wan nabru huwa ad-dattu za'id ala al-harf al-mawquf alaihi, shine ƙarin ƙarfi da dirin sauti da zaka ƙara akan harafin da ka tsaya a kansa. Wa idza lam taf'al hadha, idan baka yi wannan ba, kaman kayi naqasu ne a cikin Alqur'ani. Naqasu a cikin Alqur'ani kuma illa ce wanda ba za Qur'ani ba zai da wannan ba, la nuqsana fihi wala ziyada. To abin da muke magana huruful qalqala, mu ɗauki alqafu, mu ɗauki tabbat yada abi lahabin wa tabba, mu ɗauka wala jidala fil hajj. Alal misal, wayannan dukkan su guda uku nan huruful qalqala, kuma dukkan su idan zaka waƙafi akan su zaka tsaya ne da shadda. Alhaqu wa tabba fil hajji, kenan ma'ana mun kawo madmumi da maftuhi da maksuri. To su idan zaka tsaya a kansu, to waƙafinsu yana da bambanci da irin yadda za ka tsaya a kan wancan fi halatin nabar. Kenan wannan shi daman malaman tajwidi suna gaya wannan da wa'annan duka sunansu kalkala ne al-akbar, ma'ana suna da kalkalatu as-sughra, al-kubra, al-akbar, ma'ana kalkala daga kubra akwai kuma akbar. Kenan wannan qawluhu al-haqq, qawluhu al-haqq, alla yujadu fihi sakt.
Na farko ba za ka yi saktu ba, na biyu ba za ka sake shi ba, ba za ka kuma saka masa waƙafi kamar yadda kake yin a naburu na hayyi ba, kamar yadda aka ce idan haraful mawqufi alayhi mushaddad an taqifa alayhi bin nabar. Wannan suna daga cikin wanda aka yi istisna'i. Qawluhu al-haqq, haqq, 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 bala haqq, la, bala qawluhu al-haqq, la. Idan mutum ya tsaya a wannan, to gaba ɗaya ya bata karatu. Hakan nan wannan tabbat yada abi lahabin wa tabb, wa tabb, ba za ka ce wa tabb. Idan kai haka kayi naburu. Yustisna kuma ana yin istisna'in nabaru akan huruful kalkala da kuma nunul mushaddada da kuma albim al mushaddada. Kenan su ba za a musu wannan ba. Hakan nan fil hajj, wala jidala fil hajj, fil hajj, ba za ta fil hajj ba, ba za ta kuma fil hajj a sake shi da wuri ba. Wa'annan suna daga cikin wa'anda aka yi istisna'i. Hakan nan kuma idan an samu nunun al-mushaddada, lam yatmishunna insun qablahum wala jan, wala jan. Aha, mutum kar ya ce wala jan, la. Kada kuma ya ce, in ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sukunun mahab. To kada kuma yayi irin wannan ya ce wala jan, kaman yanda yayi sukunin wancan harafi. To kuma kenan sai ya ce wala jan, shikenan. Ma'ana gunnan nan ta fito, amma bai yi daidai da wancan wanda ake masa sukuni mahadi ba, kuma bai yi naburu da ƙarfi irin yadda ake tsayawa a kan watan harafin da ake musu naburu ba. Na fata an gane wannan. Haka kuma in ya shafi abin nan mimun min ba'adil gham, idan mutum zai zana nan ma ya ce gham, kaga mota kenan ta yi birki wannan. Kada kuma ya ce min ba'adil gham. Wannan ana tsayawa ne a haka idan harafin nan maftuhi ne ko maksuri ko madmumi wanda bai da shadda. Min ba'dil gham, kawai shikenan magana ta kare. Ma'ana daman ita gunna nisbiya ce, tunda gunna nisbiya ce, wato zamaniya ce, yanda za a tsaya akan wannan da yanda mutum yake karatunsa da hadru ko tadwir yana da bambanci, da kuma gunnan da za ka zo ka tashi a kanta suna da bambanci. Wannan ana gane shi da warware shi ne a wajen malamai, amma in kana sauraron malamai da suke karatu to za ka yi gane abin tabbas haka yake. Wannan shine istisna'i akan abin da muka faɗa na wanda ya shafi wancan magana suratul kamar da kuma wayannan wayan da ake tsayawa a kansu. Kuma anan za mu tsaya sai a darasinmu na gaba. Sallallahu baraka ala hadha nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.